Ba su suka kai kansu Cyprus ba. An yi masu jarabawa bisa ga takardunsu, an yi masu interview, an yi masu screening, an yi masu komi da aka yi, suka samu kansu a can. Kuma alhamdulillahi sun yi abin da ya kamata, domin har yanzu ba a samu wasu daga cikinsu waɗanda suka faɗa suna abubuwan da ba daidai ba. Sannan muna da masaniya, saboda gwamnati sun ce suna jiran takarda ta bashi wanda ake bin ta a aiko da takarda wanda aka gaya ma duniya. To alhamdulillahi muna da labarin makaranta ta turo da wannan takarda ta bayani dalla-dalla. Muna kira ne ga gwamna da kuma ainihin gwamnati da cewa a duba wannan takardar, a yi ƙoƙari ba tare da ɓata lokaci ba a biya ma yaran nan duk abin da ake buƙata, saboda yaran nan 'yan jihar Zamfara ne, uwayensu 'yan jihar Zamfara ne. Yaran nan yanzu zan shekara 2 ba su samu kuɗin cin abinci ba daga wannan gwamnati, saboda ba a aika da kuɗi ba. Su ne ake kira upkeep allowance. Haka suna cikin matsala ta accommodation, matsuguninsu na makaranta an kore su, sun koma cikin wasu wurare da aka yi haya da kuma masallaci. Matsalar ta kai ga cewa har yanzu su ma an kasa biya, ana hita ana tsangwama su dangane da zaman da suke yi a wajen. Sannan kuma ga tarin bashi ga makaranta wadda ta hita batunsu, ba su karatu kuma ba su jarabawa. Sannan kuma ba a samu an ka daidaita ba tsakanin makaranta da gwamnati har ila yau. Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka ganmu a yau, wannan membobi ne da shugabanni na wannan ƙungiya ta uwayen yara su 88 waɗanda suke a halin yanzu a Cyprus suna karatu, amma kuma suna cikin matsaloli sanadiyar matsalolin rashin biyan kuɗaɗe da gwamnatin jihar Zamfara ba ta yi ba. Akwai maganganu da aka yi ta yi da kiraye-kiraye ga gwamnati da sauran mutane, daga mutane da ƙungiyoyi, wanda alhamdulillah yau ne kuke ji daga bakin su uwayen yaran. To alhamdulillahi dama mun zo ne a gaba ɗayanmu domin mu yi kira ga gwamnati ta Zamfara da kuma mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan abubuwan da suka dami waɗannan yara da kuma suka dami su uwayen yara. Na farko, za mu fara da magana cewa yaran nan yanzu zan shekara 2 ba su samu kuɗin cin abinci ba daga wannan gwamnati, saboda ba a aika da kuɗi ba. Su ne ake kira upkeep allowance. Haka suna cikin matsala ta accommodation, matsuguninsu na makaranta an kore su, sun koma cikin wasu wurare da aka yi haya da kuma masallaci. Matsalar ta kai ga cewa har yanzu su ma an kasa biya, ana hita ana tsangwama su dangane da zaman da suke yi a wajen. Sannan kuma ga tarin bashi ga makaranta wadda ta hita batunsu, ba su karatu kuma ba su jarabawa. Sannan kuma ba a samu an ka daidaita ba tsakanin makaranta da gwamnati har ila yau. Sannan muna da masaniya, saboda gwamnati sun ce suna jiran takarda ta bashi wanda ake bin ta a aiko da takarda wanda aka gaya ma duniya. To alhamdulillahi muna da labarin makaranta ta turo da wannan takardar ta bayani dalla-dalla. Muna kira ne ga gwamna da kuma ainihin gwamnati da cewa a duba wannan takardar, a yi ƙoƙari ba tare da ɓata lokaci ba a biya ma yaran nan duk abin da ake buƙata, saboda yaran nan 'yan jihar Zamfara ne, uwayensu 'yan jihar Zamfara ne. Ba su suka kai kansu Cyprus ba. An yi masu jarabawa bisa ga takardunsu, an yi masu interview, an yi masu screening, an yi masu komi da aka yi, suka samu kansu a can. Kuma alhamdulillahi sun yi abin da ya kamata, domin har yanzu ba a samu wasu daga cikinsu waɗanda suka faɗa suna abubuwan da ba daidai ba. Har yanzu ba ku ji wasu abubuwa ba. To saboda haka muna kira ga gwamnati ba da ɓata lokaci ba ta yi ƙoƙari ta biya masu duk waɗannan abubuwa da ake buƙata domin su ƙara karatunsu.
Su dawo ma iyalinsu. Yanzu shekarar su kusan 5 ba su ga iyalinsu ba, suna karatu, sannan ba su da tabbas na ƙare karatun saboda matsalolin bashi. Muna jinjina ma mai gwamna saboda irin ƙoƙarin da yake yi na kashin kuɗi da sauran abubuwan da yake ma jiha, musamman sha'anin tsaro da sauran abubuwan da ake yi na cikin gari da ƙauyuka. Muna ganin cewa kuɗaɗen da za a kashe ma waɗannan yara lalle ne sun cancanta. Ko nawa ne za a kashe ma waɗannan yara, sun cancanci a kashe, kuma wani adashi ne an kai, domin kuwa karatun da sun kai, in suka dawo za su taimaka ma jiha. Sannan muna kira ga gwamna a ƙarshe cewa duk wani abu da za a gaya mai, bai hi ya samu lokaci ya je ya ga makaranta ɗin nan ba, a tattauna da makaranta, su gan shi, ya gansu, a sa hannu ga yarjejeniya ta biyan kuɗi ko da ba a biya gaba ɗaya ba, sannan kuma ya ga yaran nan yadda suke da matsalolin da suke fuskanta. Mun san yana iyawa kuma zai yi insha Allahu. Shi yasa muka ɗauki lokaci muka zo mu yi amfani da wannan dama a matsayinmu na uwaye mu yi kira ga gwamnati domin ta yi abin da ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.